ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, a wannan shafi dai muna ci gaba da karanto tambayoyi, kuma alhamdulillah malam na ba da amsa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Mai tambaya na farko a wannan ya ce, menene hukuncin matan da suke ƙara girman mamansu ko kuma mazaunansu ko kuma wani abu makamancin haka ga mace?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ita mace, Allah ta'ala ya ce a man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Wato wanda aka rene shi ko aka taso ko ya taso a cikin kwalliya. Wato a wannan aya an nuna mana mace ita ya kwalliya ce. Shi yasa shari'a ta yi mata sauƙi ta yi wani nau'uka na kwalliya domin ta ƙara burge mijinta, ta ƙara burge wato abokin zamanta, don yau da gobe sai Allah.
Haka.
Amma duk da haka an taka mata birki a wasu nau'uka na kwalliya da ba a yadda ta yi ba, waɗanda suka shafi canza halitta ko kuma a rikita halitta ɗin. Daga cikin abubuwan da aka halatta mata ta yi akwai kwalliyar wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha.
Haka.
Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Kaga kada su bayyana kwalliyarsu sai abin da ya bayyana, sannan kuma kada su bayyana kwalliyarsu sai ga mazajensu.
Haka.
To kaga a nan zina, kwalliya. Sai aka duba aka ga zina nan kala biyu ce. Akwai zina ta halitta, yadda Allah ya halicci mace ita ma kwalliya ce. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan kuma Allah ya mata kwalliya, ya bata abin da za ta yi kwalliya bayan halittar ta dai akan kwalliya.
Haka.
Da kyan da aka yi mata, da dirar da aka yi mata, da halittar da aka yi mata kwalliya ce, sannan kuma ba ta dama ta yi kwalliya. Kwalliya na akwai na sa tufafi kala-kala da za ta yi, waɗanda suke dama ɗinkin mata daban, nau'in kalar yadin mata daban, komai nasu na kwalliya ne.
Haka.
Kaga komai an sa duwatsu, an sa kaza kaza, an yayyaga, an ɗiɗɗinke da sauransu. To kaga akwai kwalliya da ya shafi kalar tufafin da suke sawa.
Haka.
Sannan akwai kwalliya kuma na irin sarƙoƙi da ɗan kunne da yari da barimar hanci da suke sa da ɗan kunne, duka wannan da awarwaro da zobe da manduwa da sauransu, duka kwalliya ne shi ma. Sannan akwai kwalliya na uku na abin da suke sawa irin su jan baki, jagira, hoda, kwalli da sauran waɗannan, duk su ma ana kiransu kwalliya. Duk waɗannan su kwalliya ne, su ƙunshi, duka nau'i ne na kwalliya. Akwai kwalliya da suke jikinsu irin su dilka, irin su halawa, irin su kurkur, irin su da sauransu, humra da suke sa don su yi kamshi, jikinsu ya laushi, gashin su ya yawa.
Haka.
Duka wannan shi ma nau'i ne na kwalliya. Sannan akwai kuma kwalliya irin su ƙona jiki, irin su zane a jiki, irin su aske gashin gira, irin su kankare haƙori don ai kyau. Wannan shi kuma shari'a ta hana, ta ma la'anci me yi.
Na'am, na'am.
To kaga sai mu duba mu ga me dalilin da yasa mace za ta je ta ƙara girman mamanta ko mazaunanta ko kuma ta ƙara girman wani abu a jikinta. Me dalili? Idan dalilan suna koma zuwa ga abu biyu ne. Na farko shine ta samu larura ta yadda ya zama jikinta ya riga ya kamar matali ta rame, ta ƙeƙashe, kuma wannan ramewar da ƙeƙashewar ya sa mijinta yana baya-baya da ita. To sai ta ga za ta iya wani abin da ba zai cuci lafiyarta ba kuma ba zai cuci addini ba, wanda za ta iya farfaɗo da kumarinta, ta farfaɗo da kyanta, kuma ta farfaɗo da jikinta yadda zai gamsar da mijinta a zauna lafiya ba tare da ya sake ta ko ya musanya wata ko ya juya mata baya ba.
Haka.
To wani malamai suka ce ba laifi. Amma idan ya zama abu ne na takalluf, da kyanta da lafiyarta da komai, sai ta ga ana yayin manyan mama, ko ta ga ana yayin manyan mazaune, ko ana yayin idon barewa, ko idon mage, ko idon zaki, ko ana yayin hanci mai ɗan Amurka haka, ko ana yayin leɓe ɗan kaza, ko ana yayin datashi ɗan kaza, sai kuma ta ga ita ma bari ta je ta yi wannan.
Haka. Haka. Haka.
To kaga wannan na farko ga ɓarnar kuɗi, na biyu ga ƙoƙarin canza halittar Allah, na uku kuma yana iya shafar lafiyarta ma.
Na'am. Haka. Haka.
Domin da yawa waɗanda aka yi musu irin wannan daga baya sun zo suna nadama akan cewa abin ya shafi lafiyarsu, kuma akwai side effect da ake samu. Amma idan abu ba shi da side effect, kuma an yi ne don miji, ba don ai karuwanci ko don a je a ja hankalin maza a ofis ko don ai karuwanci ba, don a burge miji ne, a ƙara jan hankalinsa ya daina kallon na mata a waje.
Haka.
Domin idan matan aure ba su yi ba, Su kuma karuwai suna da su ba ma sun yi fatawa ba.
Haka.
Su suna can suna ta yi. To kuma idan namiji mai kwaɗayin irin wannan mazaunan ne da maɗaukan da maman manya-manya, kuma kaga kullum idansa yana waje.
Haka.
Sai kaga ga matarsa a zaune a gida, ta fi waccan kyau, ta fi waccan ƙira, ta fi dira, ta fi tsafta, ta fi mutunci, ta fi imani, ta fi haske na imani da hasken sallah, amma kuma sai kaga yana bin waccan ƙazamiyar saboda ita ta fito da abubuwan da yake so.
Haka. Gaskiya ne.
To kaga idan baka ba matan aure dama su yi abin da shari'a ba ta haramta ba don su ji hankalin mazan su, su ɗauke hankulansu daga kalle-kallen mata a waje da bibiyan mata a waje ba, to za a wayi gari na wajen suna yi, kai kuma ba za ka iya hana su ba. Su kuma na cikin gidan da za su yi ka hana su, ka ce ba kyau.
Gaskiya ne.
Su kuma waɗancan ba su ma tambaye ka ko da kyau ko ba kyau ba, sun je sun yi.
Gaskiya ne. Suna ta yi, suna jan hankali.
Kuma sun ɗauke hankali kullum.
Haka.
Mata suna kawo ƙara cewa an ɗauke hankalin mazansu, ana ta musu wayoyi, sun fita waje, sun ki dawowa da wuri, sun ki dawowa, saboda zai zo gida ya ga ita matarsa ta haihu ɗaya, ta haihu biyu, ta haihu uku, mamanta ya zubi, ta haihu kaza kaza kaza, duk ta kuma duk shine da ƴaƴan, da shi da ƴaƴan da wahalhalun aikin gida da ɓacin ransa da baƙin cikin sa ne ya sa ta zuzzure haka, ta lalace.
Haka. Allahu Allahu.
Kuma sannan saboda rashin kwanciyar hankali da rashin jin daɗin rayuwa da take yi, duk ta da kyanta da komai, amma duk baƙi ya abin nan. To kaga baka ba ta dama ta dinga yin kwalliyar da ba wacce shari'a ta hana ba, to wannan zai ba ta dama ta farfaɗo da mutuncinta da darajarta a gida. Tunda yanzu mutane ba tsoron Allah suke da shi irin na da.
Haka.
Mutum zai auri mace da tsufanta da yarintarta da lafiyarta da kyanta da ƙarfinta. Ana nan ana nan ƙarfin zai ƙare, kyan zai ƙare, ƙuruciyar za ta ƙare, farin zai ƙare. Kuma saboda imani da tausayi zai zauna da ita haka, dan ya san a gidansa kyan ya ƙare, a gidansa ƙuruciyar ta ƙare, a gidansa lafiyar ta ƙare, a gidansa komai ya ƙare, shi ya ƙarar da abu ma shi da 'ya'yansa.
Haka. Allahu.
So ba zai ji ƙyamar zama da ita ta kai wannan yanayi ba. Amma yanzu ƙarancin imanin maza ya sa da mace ta kamu da rashin lafiya, ko ta tsufa, ko ta yi baƙi, ko ta yi tamoji tamoji, ko tsufa ya fara dira a kanta, to sai kaga an juya mata baya, ko dai a kore ta ko a juya mata baya ta zama abin da ke kira a dalaqul ma'anawi.
Ya salam.
Ana zaune amma kuma kamar an rabu ne, ba wani haƙƙi da take samu na aure, kawai tana zama ne saboda kar ta fita ‘ya'yanta su tozarta.
Haka.
To kaga irin wannan zaka iya ba su dama domin su dinga fito da dabaru waɗanda an tambayi masana sun ce ba zai cutar da lafiya ba.
Haka.
Sannan kuma ba abu ne na takalluf, wato ana da shi a ce sai an ƙara shi ba, a'a, ya kai munzalin da abin ya yi baya da yawa ko zai lalace da yawa.
Haka.
To kaga wannan farfaɗo da ƙuruciya ba laifi ba ne idan zai inganta zaman aure.
Haka, haka. To Allah ya datar da mu. A nan mai tambaya tana tambaya ko kuma mai tambaya yana tambaya yana cewa haƙƙin saduwar aure. Shin mace a kwana nawa ne ta zama wajibi sai an kusance ta?
Ya dangana ga irin macen. Yanzu akwai macen da za ka iya wata ɗaya ma baka saurare ta ba, ta saurare ka ko baka ba ta da wata damuwa.
Haka.
Wata sati guda, wata wata, wata wata uku ma, wasu wata huɗu ma. Shi yasa ma aka tsaye da abin a wata 4. Lillazina yuluna min nisa'im tarabbusu arba'ati ashhur. Fa in fa'o masu ila'i ma aka ce kasu wuce wata 4.
Masu ila'i kenan. Haka.
Kuma lokacin Sayyidina Umar masu fita jihadi ya ce su ma kasu wuce wata 4.
Haka.
Wani ma kwana ɗaya take buƙata a cikin duk kwana 7.
Haka.
Wata tana bukatan kullum ma, wata tana bukatan fashin kwana ɗaya ɗaya.
Wai.
Kaga kamar ta su yawan tuɗur yawman. To haka ita ma take so a ba a dinga fashin kwana ɗaya ɗaya kawai. Wata ma kullum, wata kullum ɗin ma in za ka zo da safe, ka zo da rana, ka zo da dare, a shirye take.
Wane mutum.
Kamar sallah so biyar ma in ka zo ba ruwanta.
Wane mutum.
To kaga halitta ne da yanayin ɗabi'a, wata kuma da yanayin yadda aka saba mata, in bazawara ce a tsohon mijinta ya saba mata, to dole a zo a yi ta samun matsaloli.
Da yanayin ɗabi'a kuma.
Shi yasa ma a cikin littafin Raudatul Muhibbin na Ibn Qayyim ya kawo wata kissa na wani tabi'i da ya ta aure matan suna fita.
Ya salam.
Ya ta aure matan suna fita, haka rasa dalili. To da mutane ba ruwansu da gidan kowa, kowa ya je ta gabansa. To amma daga baya sai wani tambaye sai ya ce ai shi har yanzu bai samu macen da ta yi daidai da shi ba ne. To saboda haka sai kuma ita kuma akwai ta tabi'a, ita ma tana ta aure tana fitowa.
Ya salam.
Ita ma kuma ashe matsalarta ita ma bata samu wanda zai iya gamsar da ita ba ne.
Bata samu wanda ya daidai da ita haka.
To har dai aka samu labarinsa shi gashi can yana ta aure matan suna fita, ita kuma tana ta yin aure tana fitowa.
Ita kuma ta fitowa.
To sai aka gano buƙatar da ke fito da ita da shi ko buƙatar da ke sake rabuwa da matan iri ɗaya ne. To sai aka gabatar masa da ita suka yi aure.
Haka.
Tunda suka yi auren sai aka ji tsirba ta fito ba, shi ko bai sallame ta ba.
Shi kenan.
Saboda ya samu a daidai da irinsa, ita ma ta samu daidai da irinta. Ibn Qayyim ya kawo wannan labari a cikin Rawdatul Muhibbina. Saboda haka kaga shi kansa wannan abin buƙata ce, kamar yadda wani yana cin abinci da yawa, wani yana da shan ruwa da yawa, wani yana da magana da yawa. To haka nan ma halittar wato mutane take dangane ga sha'awa. To in an samu daidaito shine zaka ji an zauna lafiya. Isa ba ruwanka da dalilin da ya sa mutum ya saki matarsa. Dalilai suna nan ɓoyayyu waɗanda na gano sun fi 30 wanda suke sa a rabuwan aure, ko ba abu ne da za ku zuzuta su a rediyo ko a talabijin ko a kaza.
Wane mutum? Wane Gaskiya ne, gaskiya.
Wani zaka tana da larura ma bata sani ba, tana da larura na zubar abu mai wari ko haɗewar gaba da baya ko fitowar ƙaho ko ƙarni ko waye da sauransu, ko irin rashin sha'awa ɗin ko rashin yadda da namiji ko makamantan irin waɗannan abubuwa, duk suna nan ɓoyayyu.
Mm. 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 Mm.
Haka mazan su ma suna nan da ɓoyayyun abubuwa waɗanda malamai sun ɗan tattaɓa wasu a cikin littattafai, amma wasu sai in abin ya faru an zo maka da fatawa, ka nemi masana harkokin sai su maka bayani, ai akwai irin wannan da yawa, suna nan da yawa, ɓoyayyun dalilai ne da ba rashin ci ba ne, ba rashin sha ba ne, ba rashin sutura ba ne, ba rashin magani ba ne.
Haka. Mm. To. Eh. Ba rashin sha ba ne, eh. Haka.
Sai a yi ta mamaki, to ya aka yi suka rabu?
Mm.
To wannan ya aka yi ɗin?
Wani a zagi mijin, wani a zagi matar.
Yau wani a zagi mata, amma da za a ji dalilin za a ga an sa wa mijin albarka ko an sa mata albarka, wanda ya fito ɗin ko wanda ya rabu da ita, za ka ji cewa lalle ma ya yi ƙoƙari da har aka ɗau lokaci ba a yi kaza ba.
Haka. Mm. Allahu akbar. Mm. Mm. Mm.
To shi yasa abubuwa suna nan, sirri ne aure, sirri ya fi yawa a cikinsa, sirri ya fi yawa a cikinsa.
Allahu akbar.
Saboda haka in Allah ya sa an samu daidaito, wani za a iya gyarawa, wani ko ba zai gyaru ba gaskiya.
To Allah ya sa. Mm. Haka.
Ko irin kowane irin magunguna mutum zai sha ba zai iya kamo matar da ta fi ƙarfinsa ba.
Mm. Haka.
Haka kowane irin magunguna mace za ta sha ba za ta iya kamo namijin da ya fi ƙarfinta ba.
Da ta ba haka.
So in an kai irin wannan haddin sai dai a raba, sai dai a raba.
Mm. Mm. To Allah ya rufa asiri. To wannan ma ta yi kama da waccan dangane da shekarun aure. Da yawa nakan ji program na malam da kuma waɗansu malaman cewa a daidaita kusan shekaru don kada ya kasance an ƙwaro ne. To kuma samarin da suke auren bazawara ko bazawarar da take auren samari, to malam wani irin jan hankali zai ana?
Shi aure ba laifi ba ne a yi shi da kusancin shekaru ko da nisan shekaru.
Mm.
Namiji ya girmi mace ko mace ta girmi namiji duk ba laifi ba ne a cikin harkar aure.
Mm. Haka.
Shi abin da yasa aka fi son kusancin shekaru, in akwai kusancin shekaru za ka ga an tafi tare ne an tsufa tare, ba a bar ɗaya a baya ba.
Haka. Haka. Haka.
Idan ya zama tsakanin shekarun bai wuce 10 ko 5 ba, to za ka ga cewa tare ake tsufa.
Mm. Haka.
Idan kuwa shi yasa za ka ga ai mafi yawa, mafi yawa in kana duba manyan ƙasar nan za ka ga kowa babarsa tana nan da rai.
Mm.
Mafi yawa sai ka ga baba ne yake rasuwa.
Mm. Haka. Haka.
So da auren da ake da shekarun akwai nisa, za ga sun kai 20 ko kaza.
To tsakanin miji da mace. Mm.
So da haka lokacin da ya kai 70 za ga ita tana 40 ma, wataƙila tsakaninsu ya kai 30.
Haka. Haka.
Ko kuma lokacin da yake 70 za ga ita tana 30 ma, saboda tsakaninsu ya kai 40.
Mm. Haka. Haka.
Don haka abin da ya shafi bambancin shekaru ba matsala ba ne idan an yi shirya abin.
Na'am.
Mace ta girmi namiji ba matsala, namiji ya girmi mace ba matsala.
Mm. Mm.
Amma shekaru su zama mafi kusa shi ya fi daɗi a tafi a tsufa tare.
Mm.
Wani za ga lokacin da ya tsufa shekarunsa ya yi nisa, ita ko mace a lokacin take tasowa, ko kuma ita ta riga ta tsufa shi yana tasowa.
Haka. Mm.
To idan ɗaya ya kasa wadatar da ɗaya a daidai irin wannan lokaci shine za ga rigingimu sun kai ga rabuwa, ko kuma ka ga ana ta samun matsaloli iri-iri saboda canje-canjen da aka samu na rayuwa.
Gaskiya. Mm.
Kuma ciwo yana zuwa, tsufa yana zuwa, ritaya tana zuwa, talauci yana zuwa, kasawa tana zuwa, mutuwa tana zuwa.
Mm. Mm.
To sai ka ga cewa ɗayan shi kuma a lokacin yake buƙatan abin da yake buƙata, shi kuma ɗayan lokacin ƙarfinsa ya riga ya collapse.
Mm. Yayi ƙasa. Haka.
Da irin waɗannan za ka ga ana ta ƙoƙarin yadda za a tashi, ake ta fito da dabaru.
Mm.
Har Turawa ma da ƙasashen Turai da ƙasashen Asia da ƙasashen Afirka duk suna da dabaru irin wannan da za a ce to shikenan mutum ya kai lokaci kaza, ya za a yi a taimaka masa, a tallafa masa da kaza da kaza da irin abincika da magunguna da yanayin yadda zai zama ya ƙarasa.
Mm. Haka.
Haka ita ma macen da sauransu.
Haka.
Wasu kan yi abubuwan da za su rage wa ita matan sha'awa, shi kuma namijin a ƙara masa don su yi daidai.
Haka. Haka.
To za ga irin wannan har operation ake yi a wasu lokuta don a daidaita irin waɗannan.
Wane mutum. Allah ya datar da mu. To alhamdulillah, a nan ne muka zo ƙarshen wannan fili mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.